Al'ummar Najeriya na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu game da matsayar da gwamnatin Najeriya ta cimma na ba da izinin shigo da shinkafa ba tare da haraji ba na tsawon wata 5. A taƙaice dai, buɗe boda da gwamnatin Najeriya ɗin ta ce za ta yi cikin watanni 5. Sai dai a daidai lokacin da wasu ke murna suke ganin hakan wani alfanu ne ga talaka, wani sauƙi ne za a sama wa talaka ɗin domin kayayyakin masarufi su yi sauƙi, rayuwa ta dawo daidai. Aƙalla ko da ba a koma jiya ba, to abubuwa za su yi sauƙi, al'amura za su sauƙaƙa ga talakawa. Sai dai wasu daga cikin manazarta na ganin cewa hakan ba cinya ba ƙafar baya, hakan sake jefa ƙasa ne a cikin wani mawuyacin hali. Duba da za a siyo wannan shinkafa ne da dala, kuma dala ta riga ta yi tsada. A bisa lissafin da wani masanin kasuwanci ya yi, ya ba da misalai masu yawa waɗanda suke tabbatar da cewa hakan ba zai wani sauƙaƙa farashin shinkafa ba, sai dai ta ƙara tashi. Kamar yadda za mu ji daga bakin Naziru Sarkin Waƙa yayin da yake nazari kan wannan batu, yana ganin cewa abin da aka keɓance aka ce za a shigo da shi shinkafa ce kaɗai, ina batun su taliya da sauran kayayyakin abinci waɗanda talaka ke buƙata. Duka ma dai lokacin da gwamnatin ta sa wata 5 kamar wani nau'i ne na yaudarar talaka, duba da kasancewar duk kayayyakin da za a shigo da su Najeriya suna ɗaukar watanni aƙalla 3 kafin su shigo. Da yaushe ne talaka zai ci gajiyar waɗannan watanni 5 ɗin da gwamnatin tarayya ta ɗauka? Manazarci Comrade Ammar Aminu yana ganin cewa gwamnatin tarayya tana da hanyar da ya dace ta bi domin daƙile waɗannan matsaloli game da sauƙaƙa talaka. Na ɗaya dai, gwamnatin ta yi ƙoƙari ta rage farashin dala, ta ɗaga darajar naira. Na biyu, gwamnatin ta yi duk yadda za ta yi ta samar da tsaro domin noma ya wadata a dukkan yankuna na Najeriya. Haka zalika ya ba da shawara ga gwamnatin tarayya da ta duba yadda take kashe kuɗi a tsakaninta da mambobinta. Me zai hana gwamnatin tarayya ta rage wa kanta albashi domin talakawa su samu sassauci? Duka waɗannan manazarta guda biyu, Comrade Ammar Aminu da Naziru Sarkin Waƙa, zan saka muku bidiyon su a jere domin ku saurari nazarinsu da mahangarsu game da wannan batu wanda ya ɗauki hankalin 'yan Najeriya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato yunkuri da gwamnati take na buɗe boda ko kuma ba da dama na kwana 150 domin shigo da kayan abinci, akwai buƙatar a yi karatun ta nutsu saboda kar a kitso da kwarkwata. Saboda idan ka kalla dai, in za a shigo da abincin nan da dala za a shigo da shi, tunda ba za ka tafi da naira Thailand ka siyo shinkafa ba, dole sai ka canja dala Amurka. Kuma dala Amurka nan kullum tashi take daɗa yi, wanda tsadarta ma shi yasa kayan abincin suke yin tsada. Yau idan ka ɗauki farashin dala a yau, ana sai da dala a 1,560, kuma mafi arhar shinkafa a ƙasar Thailand ko a ƙasar India dala 30. Idan ka ɗauki dala 30 ka ce a tara ta sau 1,560, za ta baka 46,800, iya kuɗin da za ka sai shinkafar a Thailand da naira in ka buga. Akwai shipping. Wannan shipping ɗin akalla duk kwantena tana cin buhu 600, kuma ana yin shi akan dala 5,000. Wannan dala 5,000 ɗin ta kai miliyan 7,800,000 idan ka buga dala akan 1,560. Idan ka ce za ka ɗauko kuɗin shipping ɗin ka raba shi adadin 600, akalla zai baka dubu ɗaya 13,000. In ka ɗauko 13,000 ka haɗa ta da 46,800. Sannan akwai kuɗin transport, wanda transport ɗin nan mafi ƙarancinsa da transport da kuɗin da za a sauke maka kayan in ya zo a store ɗinka, a mafi ƙaranci miliyan 2.500. Wadda miliyan 2.500 ɗin nan ita ma idan ka ce za ka raba ta gida 600, za ta baka 4,166. Aƙalla wanda ya kawo wannan kayan ya yi iya sauƙi, ya yi imani ya ci ribar 20% na adadin kuɗin da ya kashe a kai, wanda wannan kuɗin na yi sun haura 60,000. To idan ka ce 20% na 60,000 ma 12,000. Idan ka ɗauko da 12,000 da 46,800 da 13,000 da 4,166, aƙalla kuɗin zai kai 76,000, iya kuɗin da dila shinkafa za ta zo masa. Kuma zai saida wanda zai siya, shi ma ya kai kanti, shi ma zai biya kuɗin motar da za a ɗauka a kai masa kantinsa, kuma zai saka tashi riba tukunna ya auna ya saida. To kaga kenan in dai har za a saida shinkafa a matsayin an buɗe boda a kuɗin da ya kusan 80,000, to ina ganin ba a ci riba ba na buɗe boda, wanda buɗewa kuma zai illata wasu abubuwa da dama, kuma zai hana gwamnati yin wasu abubuwa da dama. Abin da ya kamata gwamnati ta yi, ta fara duba me yasa ma shinkafar ta gida ta yi tsada, me yasa shinkafar gida ba ta yi sauƙi ba, tunda ba da dala ake siyo ta ba, wanda yana da alaka da ita kanta samfarerar ta yi tsada ga manoma da tsadar diesel. To me yasa samfarera ta yi tsada? Manomi zai gaya ma yana siyan taki a kuɗi mai tsada. To me yasa gwamnati ba za ta shigo da taki ba maimakon shinkafar, dan manomi ya samu takin da sauƙi, kuma a samar da tsaro a ƙasar yadda manoman za su yi noman a inda suke so, ya zama an noma gonakin ƙasar da yawa.
A samar da sauƙin diesel yadda kamfanin da zai shinkafa zai processing din cikin sauƙi, motar da ta ɗauko shinkafar da kamfani ta kai sassan ƙasar Najeriya ta je cikin sauƙi, wanda idan kai hakan za a samar da sauƙi shinkafar ta zuwa ƙasa da wannan farashin da muke expecting za mu yi temporary na wata 5. Kuma yau a wata 5 idan ka ce a shigo da shinkafa, kwana nawa za so nawa za a yi order? Na san dai container ba ta zuwa ƙasa da wata 2. To ko daga ran da aka ce an ba da dama a shigo da ita, ka shigo da ita wata 2, so iya abin da za ka iya bai kai sawu biyu ba, sai wanda ya da gaske ne zai iya yin sawu biyu. Kuma daga lokacin da ka ce ka ba da dama 'yan ƙasa su je su yi odar shinkafa, to da buƙatar dala ta yi sauƙi domin shigo da kayan abinci, saboda babu buƙatar dala domin siyo kayan abinci. To amma ka ƙara ɗauko wani nauyi ka ɗaura dala, wanda babu abin da ɗan ƙasa yake amfani da shi kamar kayan abinci. Mutum yana rayuwa da abinci ne, Hassan da Usaini ne tsakanin mutum da abinci. Gwarar riga, waya, hannu da sauran abubuwa wani duk yana iya manejin nasa, amma abinci dole sai an ci. To daga lokacin da ka ɗauko fureja abinci ka ɗora dala, buƙatar dala za ta ƙaru da yawan gaske sama da wadda ko ta linka wadda ake kai yanzu. Dala sai ta wuce ₦2,000. To duk lokacin da dala ko ta kai 2,000 aka ce za a yi wannan odar, aƙalla iya shinkafar in ka siyo dala tana 2,000, dala 30, iya shinkafar a Thailand sai ka siyo ta 60,000. Banda wancan 13,000 da 4,000 da 12,000 da aka ɗora mata, kaga sai ta wuce ₦100,000. Kaga kenan wannan buƙatar bata biya ba. Idan gwamnati so take a samu sauƙi, hanyoyin nan guda biyu ne. Na ɗaya, kina nuna ɗan ƙasa babu kuɗi a ƙasa, ana cikin talauci, ya zai gamsu da talauci a ƙasa? Ki fara katse adadin kuɗaɗen da kike kashewa, ki rage su, ki rage albashinki da na 'yan majalisu da na sanatoci da ministoci. Ku fara takaita siyan motocin da kuke siya na buƙatunku. Jirgi da kuka ce za ku siya, ku gyara shi, ku hau ɗalaka ya tabbatar cewa a'a ta ƙasa ta lalace. A sako da dala, naira ta yi daraja, wadda tsadar dalar nan ita ta ta'azzara wannan abin har aka gama gwamnatin Goodluck tun daga 2011 har 15 shinkafa ba ta kai 15,000 ba. Wanda idan dala ta kai haka, iya kuɗin ɗauko shinkafa daga Thailand zuwa Najeriya, banda kuɗin shinkafa, banda kuɗin dako, banda kuɗin transport, ya kai kuɗin shinkafar a lokacin Goodluck. To in har hana so a samu sauƙi, a inganta noma, manoma su samu kayan da za su yi noma mai sauƙi kuma da tsaro, kuma noman ya ba da abin da ake so, a yi noma irin na zamani. A sauƙaƙa diesel, ya zama da kamfanukan da za su yi wannan noman gyaran shinkafa za su yi diesel da sauƙi, a rage musu haraji, a kuma rage interest rate da gwamnati ke ta ƙarawa. Kullum ana nuna cewa so ake investor ya zo ya sa kuɗi a ƙasa, so ake a ringa production a ƙasa, so ake made in Nigeria ya yawa. Kuma kana ƙara interest rate, ta yaya ɗan ƙasa zai je ya aro kuɗi a banki ya production har ya ci riba? Daga lokacin da ƙara interest rate ya tafi misali 30%, to shi fa wanda zai je a so kuɗi zai lissafa ribar da zai ba banki, tunda sai ya ba da kuɗin ruwa, albashin da zai ba ma'aikatansa, kuɗin da zai samu na riba da tsadar diesel da sauran abubuwa, to ta ina production ɗin zai yi? Amma idan ka sauƙaƙa kuɗin ruwa, kamfanuka za su ci bashi da sauƙi, su zo su production da sauƙi, ɗan ƙasa ya samu sauƙi a cikin ƙasa. Amma wannan ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba, za a yi ta gaba ne ana kwan baya. Na ɗaya, daga lokacin da ka ba dama a shigo da abinci, ka ɗauki aikin da 'yan Najeriya za su yi ne ka kai wa 'yan ƙasashen ƙetare, saboda manoman su ka ba sana'a, in sun yi abu za a siya. Ka ɗauki harajin da ƙasar Najeriya take samu ka kai wa harajin ƙasar Thailand da ƙasar India, wanda ka taimaki ƙasar India da ƙasar Thailand. Akwai kamfanin shinkafa da da yawa akwai bashin gwamnati a hannunsu, ba za su iya biyan gwamnati ba, kaga sun cutar da ƙasa. Su kansu masu kamfanin shinkafa, akwai wanda yana da zil ɗin kamfani, ya gama gini, mashin zai siyo, daga sanda ya ga wannan ka karya mai gwiwa, ba zai yadda ya siyo wannan mashin ɗin ba, saboda yana ganin cewa an hau layin kare kamfanin shinkafa. Masu kamfanin shinkafa suna da matsala, amma matsala ta gwamnati, babu wanda ya fi ƙarfin gwamnati. Yadda ake wa mai price control, ake wa dala farashi, me yasa 'yan kamfanin shinkafa ba za a zaunar da su a ga a nawa shinkafa take zuwa a hannunsu, a nawa suke processing da production gaba ɗaya har ta zama shinkafa a buhu nawa take zama? Gwamnati mata farashi ta ce duk wanda ba zai iya yin shinkafarsa a wannan farashin ba, za mu kulle kamfanin, kar ya ƙara mana production a ƙasar mu. So idan aka yi haka, shinkafa za ta yi sauƙi, ba a ɗauko ta artificial buƙata an ƙara ɗora dala ba, kuma dalar da gwamnati ba ta ba da ta, dalar da babu ita, wanda yau buƙatar dala miliyan 1 tana iya ɗaga dala a Najeriya. Alhalin in ka ce a shigo da abinci sai an buƙaci trillions of dollars, saboda 'yan Najeriya dama business ɗinsu ne, tunda kowa yana son abinci, kuma babu abin da ake demanding kamar abinci, kowa zai fita domin ya je siyo abinci. So gaskiya akwai buƙatar gwamnati karatun ta nutsu. Haka 'yan ƙasa da suke ta yaɗa a social media za a yi zanga-zanga da sauransu, to ni dai bana goyon bayan zanga-zanga, amma idan kun ce za ku yi, to da Allah ina jan kunnen ku, kar wanda ya zanga-zanga ya fasa dukiyar wani ko dukiyar gwamnati.
Idan ka fasa dukiyar gwamnati da kuɗin ka dai wanda kake ganin cewa ana zaluntar ka da shi, za a ƙara ɗauka a gyara. In ka fasa dukiyar wani, ba shi ne wanda ya cutar da kai ba, ba shi ne kake nema ya gyara maka ba. Da best hanya da za ka yi zanga-zanga shine ka ɗaga kwalinka ku tafi guraren hukumomi na gwamnati wanda za su isar da sako. Zanga-zanga ba laifi ba ce ba, a duk duniya ana zanga-zanga, har a Amurka. In za ka yi zanga-zanga, ka je government house ko fadar local government ko sakatariya ko wasu guraren gwamnati ko gidajen jaridu, ku ɗaga kwali cikin lumana, kuma jami'an tsaro su ma su saka ido, duk wanda suka zai taɓa dukiyar gwamnati ko zai taɓa dukiyar wani, su ɗauki mataki a kansa. Wanda ita kanta zanga-zanga ma ba ta fiye zama alkhairi ba, saboda wasu kan yi amfani da ku su tada fitina, wanda kuma gaba ɗaya abin zai zo ya haifar da ɗan da ba zai haifar da ido ba. So gaskiya idan gwamnati tana so ta gyara, ya kamata ta fara bincike me yasa shinkafar gida ba ta sauƙi, me yasa ba za a shigo da samfarera ba masu kamfanin gida su ci gaba da gyarawa, me yasa za a shigo da kayan abinci ba taki ba, me yasa za mu yadda mu taimaka manoman Thailand da kamfanin Thailand da sauran ƙasashe. Tun daga ran da aka cire farashin da tallafin dala, aka saki dala ta kwaci kanta, har yau Najeriya babu wani abu da yake tafiya daidai. Har yau man fetur da ake magana an cire tallafinsa, yau inda za a ce dala naira 400 ce, kuma man fetur ɗin da muke sha a dala 1 muke shan sa, man fetur bai fi ka sha shi a naira 400 ba. Balle yanzu muna shan man fetur a ƙasa da dala 1, rabin dala, tunda dala 1,600 ce, kuma muna shan man fetur a 700, ƙasa da rabin dala. To ka kenan inda dala za ta sako, har subsidy da ake gaya mana an sa mana babu shi, ƙarya ne kawai. An ɗaga dala ne, an canja abin, an rena talaka hankali, an zo da wata dabara da wata siyasa. Tunda lokacin da dala take 300, idan ka ce mana man fetur za mu sashi a rabin dala, naira 150 za mu sha. Tunda ƙasashen duniya da ba a ba da tallafin man fetur, man baya wuce dala 1 da 'yan ɗaguguka. To ba shi dala 1, idan ka ce dala 1, mu a yanzu muna shan man fetur a dala 1. In naira 300 ce dala, naira 300 za ka sha man fetur. Amma muna shan man fetur a 700, kuma ana gaya mana rabin dala muke sha. Kaga kenan kawai karyewar naira da tashin dala shine ta'azzara wannan abubuwan muke ganin cewa ai ana ba mu subsidy. Kuma yau ina tabbatar muku da tallafin da ake ba mu fetur ya linka wanda ake ba da a lokacin shugaban Muhammadu Buhari. Tunda har Buhari ya sauka a 2023, man fetur bai kai 200 ba, 194, 195, sai a black market ake shan shi 200. Kuma a lokacin da ake cika ba a cika ɗan ƙasa naira 200. Yau kana shan shi a 700, kuma an gaya ma ana cika maka tallafi, kuma tallafin da ake cika in dai a dala 1 da wani abu ne mai, ana cika ma sama da 800. Ka kenan rabin kuɗin kake sha har yanzu. So in dai har gwamnati ba za ta gyara dala ba, in dai har ba za a gyara farashin dala ba, gwamnati ci gaba da ba masu siyo kaya dala, kayan da ya kamata a siyo, ba kowane irin kaya ba, to wallahi ba za a ga yadda ake so a ƙasar nan ba. Muna kira da talakawa da su ci gaba da yada manufofinsu a social media. Zanga-zanga ana iya ta ko a social media ne, ba sai lallai ka je ka katse uzurinka ka hana gwamnati jin daɗi da sauran abubuwa ba. Ita ma kuma gwamnati ta duba Allah, ta duba cewa talakan Najeriya ya yi zaɓe ta ne da kyakkyawan niyya. An cire tallafin man fetur, babu wanda ya zanga-zanga. An saki dala ta kwaci kanta, babu wanda ya zanga-zanga. To tun da ka ji talaka yana ta cewa a fito, a fito, a fito, to wallahi masifar ta kai masifa. Mutane suna cikin bala'i. Kuma wannan fa maganar da kuke, ko an shigo da shinkafa yau, in an shigo da shinkafa ta zo a 75,000 ko 70,000 ma, nawa ne ake ta magana a minimum wage? 62,000. Still dai kuɗin bai isa ka sai buhun shinkafa ba. Har yanzu dai ana gidan jiya. Kaga kenan za mu ce iya 2023 da ake ba da minimum wage 33,000, ake sai da shinkafa 23,000. Kaga still zaka sai buhun shinkafa kana da ranar 10,000 a shekara ɗaya baya. Yanzu kuma ana ganin an ninka albashin ma saboda karyewar naira, an ninka albashin ma ba zai sai ma buhun shinkafa balle ya baka rana ba. Allah ya sa mu dace.
Da ba ana ta murna murna wasu wanda suke da kuɗi a aljihunsu cewar a an cire shinkafa tax, za a dinka shigo da ita kai tsaye, a'a za a samu sauƙi. Ba shi ba ne jama'a. Kun san wasa da ƙwaƙwalwar ɗan siyasa mutumin musamman na Najeriya. Kun san irin wasa da ƙwaƙwalwa na 'yan APC. Abin da nake so ku fara bincika shine, shin shinkafar wacce aka gyara gyararriya, wacce ake cewa Thailand, wacce muke kira a gwamnati, ita ake nufi, ko kuma samfarera wacce ma ba a gyara ba? Tunda an ce da ita da alkama. So ita da alkama, alkama dai mun sani an buɗe boda wata 5, a ƙasar waje ake siyo ta, sannan da dala ake siyo ta. Kafin ma a loda ta sai ta yi wata 3 kan ta zo.
Shinkafa kuma mu tsaya mu fara bincika ba wacce aka gyara gyararriya ko kuma wanne. Wannan ya kamata mu dinka yi in an sun ce kaza mu fara yi. Sannan kuma ina da wasu tambayoyi guda biyu, sannan kuma ina da wata magana ita. Na ɗaya shine, me isa za a ce an buɗe wata 5, sannan kuma iyakacin shinkafa kawai, shinkafa kaɗai ce kayan abinci? Ya kamata a ce mu samu sauƙi akan makaroni, kuskus, waye, duka irin waɗannan abinciccika, wani waken gwangwani, wani kifin gwangwani, amma ebe waɗanda ake ganin talaka baya iya ci su a ajiye su a gefe. A kawo dai shinkafa, taliya, makaroni, ko da waɗannan sai a mentioning ɗin su. To kun ga ba su. To tun da ko ba makaroni, ba shinkafa, ba taliya, za mu tafi nan yu can a ɗora kuɗin man da ake nufi. Anya mu yi wannan tunanin. Sannan to maganganu na guda biyu saƙo ne zuwa ga gwamnati. Ya kamata su gane cewar fa talakan Najeriya kuɗin da zai sai abincin ma fa bai da shi. Kuɗin da zai sai abincin bai da shi. Magana ta farko kenan, su nema masa hanyoyin samun kuɗi. Duk ƙasashen da suke ta surutun mai da tsada a can, kayan abinci da tsada a can, komai da tsada a can, akwai samun kuɗin, akwai hanyoyin samun kuɗin ta sauƙi kuma da yawa. Banda nan Najeriya. Nan Najeriya dai kaɗai za a matse ka, sannan a matse ma hanyar samun kuɗi. Za a ɗora ma tax, sannan a danne hanyar samun kuɗinka. So saɓanin na ƙasashen can. Na ɗaya ke da. Na biyu kuma, idan dai da gaske suke so suke talaka ya ji daɗi, to ina fatan in sun yi abu biyu zai taimaki talakan Najeriya ƙwarai, musamman wajen cikinsa. Na ɗaya, dala dai a dawo da ita, a sa mata subsidy. Idan ta yi ƙasan, so duk in an je inda za a siyo shinkafar, ai da dala za a siyo ba da naira ba. In alkamar za a siyo a Rasha ko ina ko, ai da dala za a siyo ba da naira ba. Sannan na biyu shine kayan abincin a buɗe boda ta lokaci mai tsayi. Sannan kuma a ce duk kayan abinci, ba wai a ce shinkafa ba. Mu ba mu da matsala sai shinkafa? Ba shi ba ne ba. Ba shi ba ne ba. Ba wai wayo ne ba mu da shi ba, muna da hankali. Wannan abin fa da kuke yi, su wanda suke buga muku game ɗin ma kwata-kwata kaman ina ji lissafin da suke da shi ne ma ba su da mai zurfi. Sai su dinka yin abin da zai tashi da wuri. A ya kamata in za su yi, su yi abin da zai ɗau lokaci bai tashi ba. So wayo ne ni a nawa ganin. Za a ɗora wani abubuwa ne can wani here and there, sai kuma a zo an kawo muku magana an sauke shinkafa, ku kuna ta murna, shinkafa, shinkafa ta sauka. Waye ce ma kana da tabbacin cewa shinkafar da za a ci ce? Ba lallai shinkafar da za ka ci a cikin ka ce. Ta yiwu wacce sai an kawo ta ne, sai an mata gyara, still dai kuma kan nan an ƙara ma kuɗin mai. Still dai kan ta zo dai gwamnati ta rara kuɗinta. So mutane mu mai da hankali, mu tsaya dai mu gyara, mu gyara, kowa ya cire abin da yake zuciyarsa, mu kalli gwamnati mu ce ta gyara kawai. Amma in muka tsaya a haka, an yi kaza ana murna, an yi ka, me zai yi? Ba abin da zai yi. Kullum in ka tashi ƙasar nan kana duba social media, abin da kake to me aka yi yau mara kyau, saboda mai kyan propaganda ce. So dole mai mara kyau ne shi za ka gan shi a ƙasa ana aikata shi. Amma mai kyan an cewa a ja a gina kaza, sai a yi shekaru 100 ba a gina, za a yi haƙo kaza, sai a yi shekaru nawa ba a yi. Amma mara kyau kuma da an ce ma an ƙaddamar da shi, an jima za ka gan shi ana yi. An ƙara kuɗin wutan NEPA, to gobe insha Allahu za ka gani. An ƙara kuɗin abinci, gobe in Allah da za ka gani. Ai duk wannan hira ce kuke yi, kuna da yadda za ku yi price control ai.
Akwai za a yi price control in ana so a kawo a buɗe bodan na lokaci. Wannan yanayin da ake ciki a ƙasar nan ba za ku sha ba Allah wannan karan. Saboda an je bango, in kuka kai su bango kuma duk abin da ya taho ku sani shugabanni ku kuka tada shi. Ba lallai a sha. Gobe kana jiran wani zaɓen ya zo ka ce a zaɓe ka, kuma ka matse mutane, ka matse talakawa. Wannan ba zai ba. Ni ina ba da gwamnati shawarar ta sauri a zauna a sanya za a yi talakan Najeriya samu sauƙi. Amma abin da yake cikin gari ba abin da yake wajen ku ba, cikin kunnuwanku, abin da yake nan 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 wanda suke kusa da talakawa, abin ya lalace. Allah ya kiyaye mu, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ya ba mu arziki mai albarka wanda kowa zai amfana da shi, ba wasu tsirarin mutane marasa tausayi ba. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.